Kai! Me ke faruwa sai faman gudu kake ta yi a gari?
Dole yi gudu. Baka labarin abin da ke faruwa a gari ne?
Wallahi ban da labari.
Gari ba zaman lafiya.
Ba zaman lafiya?
Gari ba zaman lafiya.
Me ya faru?
An ɓata mu Sarkin Fawa.
Eh.
An ɓata mai rai.
Sarkin Fawa?
An ɓata. Ya shafi kowa yanzu. Gari ba lafiya, ba dama kai kalma ɗaya sai ka ɓace.
Wata kalma?
Ka neme ka rasa.
Wata kalma?
To zo.
Akawu.
Na.
Me yake faruwa?
Baba sarki. Inna lillahi. An ɓata ma Sarkin Fawa rai.
Sarkin Fawa?
Wallahi gari ba lafiya.
To me ya faru kuma?
To kaji.
Mutane sai ɓacewa suke.
Me ya faru?
Wallahi.
To me ya faru?
Wai da ka faɗa abu ɗaya fa?
Abu ɗaya?
Wata kalma kana faɗa za ka ɓace.
Wace kalma ce wannan?
Kana cewa tozo.
La ilaha. Mala Yaɗo, me kake a nan guraren?
Ka bari kawai. Tunda ka ganni a cikin garin nan kaga ana kiran sallah ma ban ina bayan garin nan ban je cikin gari ba, ai kai ka san akwai
Amma dai ka san dai ba kyau dai zuwa bayan gari ko? Yanzu mutanen nan sai su ɗauke ka, ai sai ana neman wasu miliyoyi ko?
To ni da za su ɗauke ni ma da ban ji daɗi ba. Kaga duk tsiya sun dinga bani abinci. A cikin garin nan kowa zai baka abinci?
Abinci? Wallahi bulala suke, bulala za su ma na fitan hankali.
Bulala?
Ba wani abu da wai baka san me ke faruwa a gari ba? Alkur'an gari ba lafiya, an ɓata wa Sarkin Fawa rai.
Wani uba ka ce ba cin nama kenan.
Yo, in ta cin nama ne ma ai da sauƙi ai. Wai yanzu da ka kira abu ɗaya shikenan sai a neme ka a rasa wai.
Me kenan?
Wai da ka ce Wai da ka ce tozo.
Me kenan zaka ce? La ilaha illallah, ya kira tozo.